Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki kashi na 16. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Tashi Alasan ya yi cike da ƙwarin gwiwa ya koma ɓangaren sa barci da dai ranar ƙauracewa idanunsa ya yi, inda yake cewa duk bala'in da za a yi kamshi sai an dawo mai da matar shi. Ba abin da yake tunowa sai irin murmushin nan da ya ga tana yi mai tafiyar da zuciya. Sai juye-juye yake a bisa gado, sai da asuba bayan ya yi sallah bacci ɓarawo ya ɗauke shi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Haka Indo ta yi komawarta ta iske Husaina har ta yi bacci, sai sauran ƙawayensu waɗanda suke tattauna yadda za a yi rawa na ƙawayen amarya a wajen shagalin bikin. Wanda kuma har da Indo inda tsarin yake 'yan mata su biyar za su jera, biyu a gaba biyu a baya, sai wadda za ta kasance a tsakiya kuma a gaba. Wadda kuma A'indo ce za ta tsaya a gaban. Nan ta iske su suna ta tattaunawa a kai. Salma ta ce, amma ban da uwayen ango ko? Don gaskiya da 'yar kunya A'indo ta ce a'a, dina Hajiya sun ce ta matasa ce, banda uwaye, gobe ma ƙanwar ango ke zuwa. Kalisa muna waya sannan muna chatting da ita har take ce min har da ita a masu rawar. Mimi ta ce, gaskiya gwara ta zo mu fara koyar rawar a fara gaba ɗaya saboda yadda abin zai fi tafiya daidai. Duk wani shirye-shirye yana gabata wanda ya kamata, inda Kalisa ta zo ita ma autarsu Alhassan ce. Suna bala'in son ta, komai take so yi mata suke, ba sa takura mata. Kwana biyu Khalifa ya zo shi ma mai biyewa Idrisa, sai Halisa ita kuma a tare suka zo mai bima Khalifa, wato wadda take aure a Yamai. Kai gaba ɗaya family dai an haɗu kuma dukansu akwai su da son jama'a, ga wani irin so da suke masa Indo tamkar jininsu ɗaya. Don dama ko da sa Indo suka yi waya sun saba da Khalifa, Halisa da kuma Kalisa. Abin burgewa dukansu sun ɗauki sa Indo tamkar jininsu. Hakan ya sa da suka zo gida ya ɗau hayaniya domin su ma 'yan sharholiya ne. Akwai su da son a yi ta chapter ana dariya. Halisa da Kalisa kusan kullum suna tare da 'yan matan amarya wato sa Indo. Yau kwana 5 kenan da zuwan Alasan, amma abin nasa sai a hankali don kuwa kullum cikin bin A'indo cikin sirri yake. Wani yanayi yake jin kansa wanda ya kasa gane mishi. Kamar kullum yau ma a waje yake ƙarfe 10 na safe suna zaune su duka a falo har da Hajiya da Khalifa. Halisa da Kalisa da Idrisa sai Alhassan da ke zaune yana duba kwamfuta baya ko jin hirar tasu. Hajiya tashi ta yi ta tafi samanta don shirye-shirye don ba za ta iya biye ma shirmansu ba. A'indo ce ta shigo cikin siririyar sallamarta dukansu suka juyo har da uban gayyar wato Alasan da ya ture kwamfuta gefe ɗaya ya zuba ma ƙofar idanu jin wacce take shirin shigowa. Ganin ta shigo sanye take da ɗinkin doguwar riga na baƙin les daga sama rigar ta ɗan kama ta. Ɗinkin ya yi bala'in yi mata kyau, ɗas-ɗas ya zauna a jikinta.
Ta ɗan yafa wani ɗan share-sharen gyale, fuskar ta ta yi simple make-up. Sanye take da dogayen takalma masu tsini, bakinta ya sha lips sai walƙiya yake, da 'yar ƙaramar jakarta sai ni'imtaccen ƙamshin da ke tashi. A duk inda ta wuce sai ta bar sayayyen ƙamshi. Khalifa ya ce, "My sister, tun kafin ma fa ki shigo na san ke ce, domin ke dama turarenki ke fara yi wa mutum sallama kafin ki." Dariya Indo ta yi duk da ta ga Alasan ta dake ta kamar ba ta san yana gun ba. Yayin da shi kuma Alasan ɗin gabansa ya wani mugun faɗuwa lokaci ɗaya da ya ji ƙaninsa ya yi wannan magana. Wata muguwar harara ya banka ma Khalifa, amma ina Khalifa ko ganin shi bai yi ba. Kallon Indo yake a kaikaice, ina kuma za ta ta yi wannan shirin, kawai ya ja tsaki. Salon a yi ta ta kalle shi. Shi kaɗan yake wannan maganar a cikin zuciyar shi. Idan ka gan shi za ka rantse cewar aikinsa yake yi bisa kwamfuta, amma ina ba wani aikin da yake sai ma rubutun sakin layi yake, yana ɓata aikin da ya yi yana rubuta shirme duk a rashin sani. Wani kallo Indo ta yi ma Kalisa na cewa ta ce da Kalisa, "Bashir fa yana jiran mutum ɗazu, ashe ke zaune ma kika yi baki shirya ba." Bashir Alasan ya ambata a zuciyar shi, tunu zuciyar shi ta fara kai kawo. Da sauri Kalisa ta tashi ta ce, "Ba ni minti 5 my sister, wallahi na sha'afa ne." Halisa ta ce, "To ni ma ku tafi da ni." Zaro idanu Indo ta yi ta ce, "Ki rufe mana asiri, kina matar aure za ki bi mu, ke kam ai sai dai a ƙuƙƙule ki a cikin gida, kin ga za mu haɗu ne da samarin ango. Kai ma sirikina baka shirya ba, amma ba matsala. Ko ka je ko baka je ba ai duk ɗaya ne tunda abokanka za su yi abin da muke so, don haka ma ka yi zamanka." Dariya Idrisa ya ce, "Au abin haka ne, ba a ma so dama na je ko? To bari na je wurin amaryata ni ma." Ya tashi ya bar wajen. Khalifa ne ya ce, "Tab, abin ‘yar wariya ce kenan." Ya kalli Halisa ya ce, "Sister, taso mu je yawo har da shopping ma, ƙyale waɗannan. Yauwa bro ɗina mu je kawai." Suka tafa Indo ta ce, "Oho dai, a daidai a siyo da yawa." An ƙi suka ce da ita tare da yi mata gwalo suka fita suma. Alasan kam tun da ya ji ta ce da Halisa abin na 'yan mata da samarin ango ne ya ji zuciyarsa tana ta farfasa. Wato ita 'yan mata ce kenan, kuma uban waye Bashir ɗin nan? Ganin duk sun watse sai ita tashi daga shi sai ita ya san tashi za ta yi ta fita. Ya ce da ita, "Ke ma kenan 'yan mata ce. Ai na ga da ke da Halisa matsayin ku guda, don me za ki je cikin samari ki wani zauna?" Ya faɗa kansa na hayaƙi, idanunsa har sun canja kala tsabar masifa. Mamaki ne ya kamo wa Indo za ta yi magana kuma ta fasa don ba amfanin yi mishi magana. Ganin ta kama hanya ta fice ya ji irin wani bala'in zafi da zuciyarsa take masa. Ta ya ma za a yi ta tafi yana mata magana a haka? Take son zuwa cikin wasu ƙatti. Tashi ya da zafin nama ya fito waje da gudu. Ganinta ya yi har za ta yi fat ɗinsu, da gudu ya zo ya saɓe ta bayan ya rufe mata baki, ya saurin bin ɓangaren sa da ita. Indo na wulle-wulle tana ihu bai dire ta a ko'ina ba sai ɗakin shi. Ya rufe. Wata irin faɗuwar gaba Indo ta ji ranta ya yi mugu-mugun ɓacewa. Idanunta har sun canja tsabar masifa da bala'in da ke cinta. Gaba ɗaya ta ji ta ƙara tsanar shi, tsanar da ko maƙiyinta ba ta fatan ta yi mashi irinta. Alasan ya ce, "Ba ki da hankali ne ina miki magana, za ki wani share ni don kin raina min hankali. Don iskanci a haka za ki fita kuma wai wajen samarin ango, uban wa kika tambaya? Ke ko kuma ko kunya ma ba ki ji za ki fita a haka, har kina ikirarin kanki a 'yan mata. A haka kike son fita maza su yi ta kallon ki?" Takaici baƙin ciki suka yi wa Indo tsaye a zuciya. Wuƙa ta hango a bisa faranti mai ɗauke da lemo.
Ɗauka ta yi rai a ɓace ta ce, "Wallahi Allah idan baka bani hanya na wuce ba zan caka maka wannan wuƙar. An faɗa ma Indo ta dace ko kuma kowane sakarai zai nemi wulaƙanta ta. To bari ka ji, idan a can farko ka yi min rashin mutunci ka ci bilis, wallahi yanzu ba zan bar ka ba. Da kake cewa meye, ni 'yan mata ce, ƙwarai kuwa ni 'yan mata ce tunda har yanzu ina taƙama da abin da 'yan mata ke taƙama da shi har ake kiran su da budurwa. Ba ni da igiya ko nauyin wani a kaina, don haka dole na yi rayuwata yadda nake so. Sannan wanda zan aura ma bai yi min wannan takurar ba sai kai, kai kuma asuwa. Wallahi ka bani waje na wuce, idan ba haka ba zan caka maka wannan wuƙar." Cikin fushi ne ya kalle ta ya ce, "Ke har ni kike cewa ni asuwa, don kin raina min hankali ina matsayin mijinki kike kiran wani zai aure ki?" Gaba ɗaya cikin tunzura da ɓacin rai yake wannan maganar. Nan ne ta ce, "Miji kuma?" Ta tofar da yawu ta ce, "Allah ya kiyaye, ai wallahi da a ce har yanzu ina matsayin matarka, tabbas da ko sai dai na kashe kaina. Dan da in zauna da kai gwara zama da baƙin kumurci. Ina umartar ka da ka bani waje na wuce, don wallahi idan ka nace zan caka maka wannan wuƙar." Ko gezau bai yi ba ya tsaya cak a wajen kamar an dasa shi. Ji yake gaba ɗaya duniya tunda yake a duniya bai taɓa jin ciwon abu ba da zafin abu kamar yadda ta yi masa wannan maganar. Wai gwara ta zauna da baƙin kumurci da ta zauna da shi. Ai ko yau zai ga ƙarshen ƙiyayyar da take masa, don ba zai gusa a gun ba sai ya tsaya ya ga ta caka masa ko kuwa. A matuƙar haukace a Indo ta yi saiti da wuƙar. Dan ta ɗaukar wa kanta alƙawari matsawar bai gusa ba wallahi sai ta caka masa ita. Murmushi ya yi wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Hakikanin gaskiya wani irin bala'in son da yake ji wanda shi kansa abin tsoro yake bashi. Bai taɓa son wata mace kamar haka ba, haka kuma bai san lokacin da son ta ya shige shi ba. Tafin hannunsa ya sa zai janyo ta, ita kuwa hannunta a rufe ta idanunta a rufe ta yarfar da hannun shi, a inda tsautsayi ya ja ta yanka tafin hannun nashi. Take jini ya fara zuba, buɗe idanu ta yi jin ya yi ‘yar ƙaramar ƙara. Ta ga yadda jini ya fara zuba a hannun nashi, duk da bata ji daɗi a ƙasan zuciyarta ba. Saboda har ga Allah bata ji daɗin abin da ta yi ba, saboda ita ba irin shi ba ce. Daurewa ta yi ta dake tare da cin fuska ta ce, "Wallahi kaɗan ka gani ma, idan ka ƙara ganganci ko da taɓa hannuna ne to wallahi zan maka abin da sai ka gwammace ba ka zo doron duniya ba." Mamaki ne fala idanun shi ƙwayar idanunta ya duba, ya ga ƙiyayyarsa fala idanunta, ga shi har za ta iya fiddo masa da jini. Ganin ya yi sanyi ya sa Indo yin tsaki tare da buge shi, ta buɗe ƙofa ta bar wajen. Dakto ya kira ya zo ya duba mashi hannun, aka sa mai bandage tare da bashi magunguna tunda Indo ta sa kai. Tunda Indo ta sa kai ta fita hankalinsa ya ƙara tashi. Sam duk zugin da hannunsa yake masa baya ji, domin kuwa cewarsa bai kai zugin da zuciyarsa take mishi ba. Tunani yake yanzu wai cikin maza za ta je ta shiga su yi cuɗanya da su, kuma ma wai namiji ne zai kai su wanda yake tunanin saurayinta ne. Zaro idanu ya yi da ya tuna maganarta ta ɗazu, wai ko mijin da za ta aura, to waye kuma wannan? Gabansa ne yake bala'in faɗuwa, ji yake kamar ya ƙwala ihu. A hankali yake jin kansa na sara mishi tsabar kishin bala'i. Maganin barci ya ɓalla kawai ya sha. Amma abin mamaki barcin ya ƙi ɗaukan shi. Hannun da aka yi ma bandeji ya ajiye waje ɗaya, nan take jini ya kuma ɓallewa. Amma ina ko ta hannun bai bi ba, wani iri yake ji. Idrisa ne ya shigo yana ta sallama, ya ji kamar ana nishi sama-sama. Don haka da sauri ya ƙarasa ɗakin Alasa ya iske a tsaye idanu sun yi masa jawur.
Yayin da hannunsa ke tsiyayar jini. Ya salam ɗan uwa, me haka? Me ya same ka? Da sauri Alhassan ya ƙaraso ya riƙe hannun shi yana dubawa. Saurin komawa ya ɗauko kayan aikin shi ya yi dressing ɗin wajen, sannan ya ƙara masa da wani bandejin. Ɗago kai ya yi zai yi ma Alhassan magana, kawai sai ya ga har bacci ya ɗauki yayan nashi. Gyara masa kwanciya ya yi tare da barin shi a ɗakin, yana mamakin abin da ya samu ɗan uwan nashi. A Indo kuwa fita suka yi, Bashir ya kai su aka yi reunion ɗin tsakanin 'yan matan amarya da samarin ango. Duk da Bashir ya hana Indo fita daga motar. Suna zaune a mota suna hira, Bashir ya ce, "Baby, ni fa so nake daga an gama auren 'yar uwarki ni ma na turo. Kuma gaskiya ba na son a sa dogon lokaci. Wata ɗaya nake son a saka, don gaskiya bikin ba zai ɗauki lokaci ba." Murmushi a Indo ta yi ta ce, "Ka ranka ko? To na ji kai ba za ka bari ba ma sai nan da shekara ko?" Ki yi haƙuri baby, zancen haƙuri bai taso ba. Na ji an ce tsohon mijinki ya dawo, ni kuma a kowace rana cikin zulumi nake kar ku koma tare. Shi ya sa na fi son a yi komai a gama. Nan take annurin fuskar a Indo ya ɗauke, ranta ya ɓaci. Zuciyarta ta yi zafi, a ƙanƙance ta kalli Bashir ta ce, "Bash, ka san tun da nake da kai baka taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Wallahi ka ɓata min rai. Ta ya kake tunanin zan koma gidan shi? Allah ya kiyaye. Don Allah ka bar wannan magana." Ganin da ya yi ranta ya ɓaci, ya ji shi ma bai ji daɗin abin ba. Kallon ta ya ce, "Please my princess, ki yi haƙuri. Wallahi kishi ne ya sa na yi wannan maganar, ki yi haƙuri, ba zan kuma ba. Na miki alƙawari." It's okay, kar ka damu, za ka iya turowa da zarar an auren 'yar uwata. Murmushi ya ce, "Na gode sosai my princess." Alhassan bai tashi ba sai bayan sallar la'asar. Amma kuma ko da ya tashi ya tambaya, ya ji sa Indo sun dawo, aka tabbatar masa da sun dawo, sannan hankalin shi ya kwanta. Duk wani shirye-shirye an yi yayin da dangi suka yi ta zuwa wannan sabga. Mina matar Alhassan kuwa ana sauran sati ɗaya ta zo biki. Da saura sati ɗaya amarya ta shiga lalle. Zuwa Indo an sha gyara kamar amarya, domin ta faɗa ma Hajiya da zarar an gama bikin Husaina Bashir zai turo, kuma ba za a ɗauki lokaci ba a cewarsa. Hajiya ta ce, "Masha Allah, Allah ya nuna mana, dama abin da muke jira kenan, a shirye muke." Don haka ta sa har a Indo a yi mata gyaran amare. Idan kun ga kyan da Indo ta ƙara ba a magana. Da misalin ƙarfe 5 aka fara Fulani Day, a inda kowa ya halarci gurin, aka yi decoration ɗin gurin abin gwanin ban sha'awa. Kowa ya yi shirin Fulani, hatta abokan ango wasu sun zo. Yayin da Alhassan ke rabewa waje ɗaya inda ya san a Indo na bi yana kallon ta. A yanzu ba yi da aikin da ya wuce kallon hotonta a waya sai tunaninta. Yau ma kamar kullum yana daga lungunsa ya hango suna rawa, zuciyarsa yake ji tana masa zafi. Ganin gaban maza ne suke wannan abu. Kowa na kallonta. Zai tashi kenan sai ga Mina da 'yar iskar shigarta. Zaro idanu Alhassan ya a matuƙar tsorace ya ce, "Ke wai kina da hankali kuwa? A gidan surukanki kika fito haka daga ke sai wando. Wai Mina, yaushe za ki yi hankali ne?" Tsaki Mina ta yi ta ce, "Ka ga malam, ni ka rabu da ni. Dama ka gayyato ni ne don ka ci min mutunci, to ba zan iya ba. To bari kuma ka ji na gaya maka, yadda nake son shiga ta a can, a nan ma haka zan ta yi, ba wanda ya isa ya hana ni. Haba don Allah, me haka?" Kawai ta ja tsaki. Da sauri ta bar wajen za ta je wajen wasan da ake yi. Har ta ci rabin tafiya domin ta kusa kawo gunsu, da gudu Alhassan ya taso ya taro ta. Bai yi wata wata ba ya kwashe ta da mari, ba ta tsaya tunani ba ita ma ta kwashe shi da mari a kan idanun Hajiya da Indo. Hajiya ta fito kiranta don rarraba abinci.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin domin jin yadda za ta ƙare tsakanin Mina da kuma Alasan. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.